أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Islama a cikin wannan lokaci mai albarka. Yau muna rana ta huɗu wanda ya daidai da Ramadana, wato 4 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda wannan daidai lokaci mai albarka muke karanta Alƙur'ani. Muna suratul Hajji, muna tarjama wannan littafi mai albarka da yaren da muka saba ji, wato shine yaren Hausa. Da ni da ku, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gafara, ya ba mu ladan abin da za mu ji, ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muka ji. Kurakurai da za mu yi kuma, muna roƙon Ubangiji, ba intentionally ba, Allah ya yafe mana. Muna karatu a Suratul Hajji. Kace menene?
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Allah ya ce wa ka'ayyin min ƙaryatin, da yawa daga cikin alƙaryoyi, amlaitu, wato muna shaurara musu, muna musu wato talala, wato muna ƙyale su, wahiya zalimatun, kuma alhali su waɗannan da muka ƙyale su muna jiran lokaci wa'adi in ya cika, kuma a zalimai ne. Wahiya zalimatul, wato su masu zaluntan kansu ne, kuma sun zalunci, sun yi zalunci. Ana nan ana ruwan sama ana ɗaukewa, ana rani ana damuna. Allah ya ce summa akastuhum, sai mu kama su, wato mu turo mala'iku su hallaka su ko mu turo annoba. An muka tashi za mu turo mala'iku annoba ko mu turo musu annoba ruwa kamar yadda muka turo ma Annabi Nuhu, ko muka ga dama mu musu ja'alna aliyaha kamar yadda muka hallakar da mutanen Sodoma 50 by square meter, ko mu yi wannan. Idan muka ga dama sai mu yi musu wato da azaba wanda za a yi musu tsawa duk sai su mutu. Duka wannan hanyoyi Allah ya yi, ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Hatara al'umman Annabi Muhammad Ya roƙa ya ce, Allah, ba ka ce ba za ka kama su ba har sai wa'adinsu ya cika?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan albarkacin muke ci fa, shi yasa kuke ga ba a shelling ƙasashe, ba a hallakar da ƙasashe, ba a taɓa mu, ana ƙyale mu, muna yin abin da muka ga dama saboda babu, saboda addu'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya muku albarka. To shine yake cewa thumma akastuhum, sai mu kama su. Summa akastuha, wato sai mu kama alƙaryan ko mu kama ƙasan ko mu kama wurin da muke so mu kama. Wa ilayyal masir, Allah ya ce kuma a gare ni wato makoma take, lil jaza'i, saboda sakamako. Kuna bi na bashin ta wani Imamul Bagawi, alƙali da wata mata, mutanen garin maƙaryata ko?
Na'am.
A ci gaba da kisan ne a ƙarasa Ko kuma mu ci gaba da karatu? A yi ƙuri'a mu ga wanda suka fi so a yi, a ɗaga hannu. A to kun fi so a yi. A can baya ba sa so. To sai yadda su ma Allah ya muku albarka. To wannan sarki, a wannan alƙali, Imam al-Baghawi bai faɗa sunan alƙalin ba, bai faɗa sunan garin ba, bai faɗa sunan matan ba, bai faɗa sunan mutane, bai faɗa sunan limamin ba. Duk wanda ya zo ya faɗa, ya faɗa masa ne, amma ba shi ya faɗa ba. Ina fata an gane. Shi dai ya ce gari ne alƙariya, ko kuma wato mutanen garin ba su da gaskiya. In mutanen gari aka zo, idan mutane wasu suka yi abin da ba kyau, to sai a ce mutanen garin halinsu ba kyau. Idan aka zo matan gida ta yi abin da ba kyau, in aka zo gidan, to sai a ɗauka in akwai mata a gidan, sai a ce halin matan gidan duk ba kyau. Kun gane wannan hikima? Idan ba ku gane wannan ba, da Annabi Musa da Khadir da suka shigo wani alƙariya, alƙariyan suka ce, Annabi Musa da Khadir suka ce, ku ba mu masauki mu ɗan sarara a cikin wannan gari. Suka ce ba mu da masauki. Suka fita bayan gari. Bayan sun fita wannan bayan gari, shikenan Allah Maɗaukakin sarki sai shi Khadir ɗin, sai Annabi Musa ya ce ma Khadir, law shi'ta kasta alaihi ajara.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما.
Yawwa. Me faru?
فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Me ce?
قال لو شئت لاتخذت
alaihi ajara. Ya ce a mutanen gari mun zo sun ƙi su ba mu abinci. Entertainment, matan aure da gidanki da mijinki, mijinki yana so yan uwansa in sun zo a ba su ruwan sha, ko a ba su bottle water, ko a ba su leda water, ko a ɗauko musu a moɗa, a wato a kwanon sha inda muke faɗa da Hausa, ko a ɗauko musu a jug ruwa ga wanda, ko kuma a nuna musu dispenser su ɗiba, a sa cup a wurin su ɗiba. In ba su iya operating ɗin shi ba, a nuna musu ga yadda, tunda akwai new model kala-kala, buɗe shi ma aiki ne, ce ga yadda ake buɗe shi, a nuna musu. In an nuna matan, duk baƙon da ya zo, baƙuwar da ta zo gidan, ta zo gidan 'yan uwanta, aka yi mata, aka karrama ta, to za ta ba da bayani mai kyau. Kuna ganewa ko? Yara 'yan mata masu son aure, to ku koyi irin waɗannan. Idan baƙuwa ta shigo gidanku, ku zo ku gaishe ta, ku zo ku ce assalamu alaikum, sanda zuwa. Ku tambaye jatumarku ko a ɓoye ko a bayyane, goggo ko mama ko momi, wace ce wannan? A'a, wannan ai goggonku ne, ƙanuwan babanku ne, wannan ai ya dukkanku ne, wannan ai innanku ce. Sai ki zo ki gaishe su. Amma an yi baƙi, baƙi sun shigo gida, ke yarinya kina secondary 1 ko secondary 2 ko secondary 3, wata ma har 4, amma sai kaga ta zo zakaɗau zakaɗau zakaɗau, tana ga baƙin nan ko kallon su ma ba ta yi, sannu ma wannan ba ta ce musu ba, ba daɗi. Ko mutum ne ka zo za ka wuce, kana akan hanya za ka wuce, ya zo wucewa ko bai baka hannu bai ce assalamu alaikum, za ka ji daɗi. Amma ya zo za ka wuce ya sun koyar da kai, namiji ya gaida namiji, na mace ta gaida na mace. Na mace an yadda ta yi musafaha ma in akwai good time. In kuma kina tunanin hannunta akwai makekkero, shikenan, ba sai kin yi musafaha da ita ba. Assalamu alaikum, a ina kwana, lafiya. Amma wata ba ga dottijiya ta zo wucewa, sai ta ce ai ina ganinta na yi banza da ita, na yi banza da ita, kaman tana cewa assalamu alaikum, na yi wata na ba mu kawayenta, su kuma suna wawwage baki suna dariya. Wannan ai shine shashasha. A saba dokokin Allah ku zo kuna dariya.
Sai ku ce a ba haka, ai wannan abun da baki haka ba kuwa, in kin haka za a rubuta miki lada. Amma ana magana na yi banza da ita, ai ni kaɗan, sai ta ce ai ni ke kin yi wani abu, inda ni ne sai na bangaje ta da kusa kusa an zo an bangaje ta inda ni ne. To sai me in kin bangaje ta? Ƙasa, jikin ƙasa, abincin ƙasa, wannan luƙi-luƙi jikin nan duka na ƙasa ne. An yi kafin ke. Larabawa nawa suka mutu ke belle bakar fata? Larabawa nawa masu jajayen fata ba bilici suka yi ba, an halicce su ne da farin fata. Me za ki yi walakanci? Ba daidai ba ne. Mata, ku daina walakanta mata 'yan uwanku, ba kyau. Duniyan nan ɗan lokaci ƙanƙani ne. Ko ka tafi.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Min ha nu'idukum, wato daga cikin wannan ƙasan za a mai da ku, ko wa minha nukhrijukum, kuma cikin wannan ƙasan aka fito da ku. Wani lokaci za ku zauna, wani lokaci daban ne a cikin wannan ƙasa a fitar da ku, wato shine tashin alƙiyama ne. Haka ne, ai duniyan nan ba komai ba ne. Abinda ka ba ma wani ai shine naka. Ai sakin fiska ya fi shimfiɗan taburma. Amma ba daidai ba ne, waɗansu musulmai ne an zo wajen karatun nan, wata tana zuwa a bata waje, wallahi sai ta mutsike fiska, sai ta ce wallahi in kina juran zama kusa da ni, wallahi na ci mutuncinki. Wata da gangan in za ta tashi fa ta sani ba, wallahi da gangan take taka wata. Ta rasa yadda za ta yi kada a ce ba imani wajen karatu, ana faɗa ko ana tsokana, da gangan za ta taka ta ko ta bangaje ta. In ta ce kin ture ni, ta ce ai sannu, na ce miki sannu, ba na ce miki sannu ba, ai na ce miki sannu. Ba a haka.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منكن.
Abin da ake yi. Ayya.
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب.
Bi'sal.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
To yanzu muna magana, maganan da muke yi, muna magana wannan mata da ta kawo ƙara wajen alƙali, ko ba shi kuke so ku ji ba? Alƙali ya tambaye ta, za ki yadda da shaidan karnuka? Ta ce zan yadda. Sai aka ɗauko ma'aikatan kotu, aka ce ku je da ita, ku je da ita, ku bar ta a gaba tana tafiya. Idan dai karnukan nan abin da suka yi shine za ku zo ku bani amsa da shine zan yanke hukunci. To waɗannan tun lokacin da aka ce za a yi shaida da karnuka, su sun san matan nan tana ba ma karnukan anguwan, tana ba su abinci, har waɗansu karnuka daga gefe. Wa yake mutsini yaron nan ne? Wato wasu karnukan daga gefe, ku saurara, wasu karnukan daga gefe suna zuwa su ci albarkacin karnukan makwabtan, su ɗan yi makulashe. Saboda haka sai aka zo ana tahowa da ita, hayya hayya ana zuwa, wallahi sai ga karnuka kawai suka fito oyoyo. Su kuma dole su je su ba ma alkali report kawai shi kenan. To tun lokacin da za a tafi, alkali ya gane wani abu, amma yana so ya samu evidence to proof, ya samu wani shaida kwakwara hujja. Ka san alkali sai ya kama hujja, ko laifinka ne sai ya ce to ka yarda da laifinka kaza? In ka ce eh. Kin yadda ke ne kika naushe ta a ciki ta mutu? Eh. To a wannan a kaza a kaza a kaza, sai a karanta doka mai baka kaza mai kaza, hukuncin ki kaza ne. Ina fata an gane. Saboda haka ai hatara mata masu fada. Sai aka dawo da ita. Ana dawa da ita, alkali ya ce yaya, akwai mai magana? Suka ce ba mu magana. Suka ce gaskiya ne ya aure ta. Kafin wannan ga shaidan karen karnukan. Sai suka ce e gaskiya ya aure ta. Me yasa kuka yi haka? Kuka yi shaidan zur, kuka yi mata kuma kuka yi ƙarya. Don haka yanzu za a yi muku bulalan ƙazafi da bulala da hukuncin shaidan zur. A kotu duka akwai hukuncinsa. Kun san shaidan zur ko? Yarinya ne za ta fita daga gidansu, Idan ta fita baki sani ba, ba kya nan, ba gidanki ta je ba, baki san wani irin kaya ta saka ba, lace ta saka ko super jaba ta saka ko hollandis ta ɗaura ko kuma ta saka after dress ko ta saka abaya ko ta saka wedding gown ko wane ne ta saka, ko da hijabi ko ta sa velvet ko chinos ta saka ko jeans ta saka, ke baki sani ba. Amma ta ce na je gidanki, a gidanki na wuni, a buga waya ana tambaya, wai da gaske ne yar amarya wai gidanki ta je? Sai ta ce eh, ai anan muka je muka sha hannu, ke ce musu ma kar ku zo ku yi mata fada. Sai na tuna kuma tun da gidana ne ai ba komai. Shaidan zur ba kyau. Wannan shine shaidan zur. Kun gane shaidan zur ko? Ko kuma ana zuwa, wannan tana zuwa, wannan ana zuwa, su uku suka haɗu, sai dai ta ce a'a, ke kuma yaya hakan nan, hakan ne kuma baki abun nan ba. Sai kawai wannan ɗin sai ta yanko magana ta ce ai wannan ke ma ba ke ba kin sani bani da lafiya, ban samu zuwa. Sai ta ce eh, ai bata da lafiya, kwana 4 kwana 5 bata da lafiya. Shaidan zur. Kun gane? Wata rana zan zo dinga irgawa alamomin shaidan zur ɗin don ku gane, don ku kiyaye. Allah ya sauka. Aka kama su, aka yi musu bulala, haddi ɗin ka'idan nasu ɗin na wanda hukuncin da ya hau kansu, aka yi musu hukunci. Ba a wasa da aure. Idan miji ya sake ki, idan miji ya sake ki, yana sakanki, da yana sakanki sai kuma kina da ciki, kika aihu, kina aihuwa kuma sai ya mutu, menene hukuncin da yake kanki? Ya ku mata, ku tambaye tambayoyi dokokin aure domin ku zauna zaman aure. A zaman aure ibada ne, ba a wasa da shi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Saboda haka sai ka ce me?
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Mun ji shi.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Kulka ce da su wato ya ayyuhan nasu, wato ya ku mutane, innama ana nadhirun, lalle ni alaikum, wato innama ana nadhirun, a innama ana lakum, wato ni a gare ku wato mai gargaɗi ne, nazirun wato mai gargaɗi ne, mubinun kuma a bayyane, wato jakada annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
lakum,
Ina fata an gane, ni mai gargaɗi ne a bayyane. Saboda me?
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Falladina amanu, amma waɗanda suka yi imani bi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki nagari, lahum maghfiratun, waɗannan suna da wani irin gafara, wa rizqun, da kuma wani irin lada arziki, karimun, wato mai karamci, wato shine aljanna. Allahumma ajarana min aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Sai kuma ya ce me?
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Walladina sa'au, Allah ya ce waɗanda suka yi tafiya fi ayatina, cikin ayoyinmu, mu'jazina, wato ba za su iya guje ma Ubangiji ba, wato wanda suka yi kutse cikin hanyar annabta, ko suka yi kutse cikin wato hukunce-hukuncen addini, ko suka yi kutse wato cikin Alkur'ani, suka nemi su bata ko su canja fassara, ko su yi da izza, ko su yi da mulki, ko su yi da wato lafiya, suka samu ƙarfi suka yi wannan. Allah ya ce waɗanda suka yi wannan, to Allah ya ce ula'ika ashabul jahim. To waɗannan albishirinsu ko kuma sakamakonsu da za mu yi musu a lahira, mata ne an ja mata Alƙur'ani tana ganin babu. Kasan idan mace ta ƙoshi, ta ji daɗi, ta yi ta ga ta waye, tana gani, sai ta ga kawai ku wahala kuke yi. Waye za ta zauna tana wai miji tana zaune, miji ya ce mata je ki dafa mini duma, ki kawo mini dumame. Waye me dumame? Me dumame? Ta yi ma miji dumame? Ina wata fa a wuni gaba ɗaya so ɗaya take dafa ma miji abinci. Wata matan ma da mijinta wallahi a wata bai wuce so uku take dafa mishi abinci ba. Ma'aikaci ne, to yana wani gari. Idan ya zo daga wani gari, in ya zo wajenta, kila ya yi kwana 3, kila ya yi kwana 2, ya koma.
Za ki samu albarkan mai gida ba? Wani mijin soja ne, wani mijin ɗan sanda ne, wani mijin DSS ne, wani mijin ainihin immigration ne, yana boda, ya tafi aiki a bodan ƙasa, wato a iyaka na ƙasa, ya tafi baya dawa, wani sai wata 2, wani sai wata 3, wani sai wata 1, wani sai sati kaza zai dawo. Dan wannan lokacin da zai dawo, madadin ta tarbaye shi, ta tarere shi, ta marere shi, wato ta mishi, ta lallashe shi, madadin ta faranta mishi rai, amma ba za ta yi ba. Lokacin da ya dawo ne lokacin za a yi bala'i. Sai ta gaya ma ƙawayenta, sai ta zo cikin ƙawayenta tana labari, sai ta ce ai kawai wai gashi nan, wai wallahi wai ya ɗan satan hanya ne, wato ya a wajen aiki ne, wani ya ɗan riƙe mishi wajen aikin shine ya diro, kawai sai gashi nan jiya da dare na gan shi ya zo, wai shi mai gidana. Yana zuwa sai ta ci kwalansa, sake ni, kin halaka. In an yi mata magana ka ce kai na daɗe ina jin Alƙur'ani ba, wato sa'awi masu izgili da Ƙur'ani kenan. Ai ana gaya maka maganan Allah da Ƙur'ani ka ce eh ƙwarai wallahi gaskiya na yi laifi, kawai shikenan ka huta. Mala'iku sai su rubuta ya karɓi laifinsa, ta karɓi laifinta. Amma kin yi laifi an je miki to na daɗe ina jin Ƙur'ani, sai me? Bayan Ƙur'ani sai me? Izgili. Ta ƙoshi, o haari, o ñaami, o wooji, o wooɗi, o tekki. Ma'ana abin da na faɗa, ta ci, ta ƙoshi, ta yi jiki, ta gyaru, ta zama clean. Kasa wata matan miji ya auro ta, zaka ganta tana na a koɗe, da ta zo ta yi clean bala'i, abokin gabanta number one shine mijinta. Wallahi irin wannan matan suna nan zube a duniya, suna nan zube. Wata ma sai ta ce wallahi za ta faɗa, zan aure shi zan gasa shi, ba takaman shi abun nan ba, aure aure ba, zan aure shi zan gasa shi. To sai me? Shi masara ne? Kai kin gasa ki cinye ko ki bambare shi. Ba haka ba ne. Duniyan nan ke kina bala'i ma kila sauran kwanakin ki mutu ma sauran kwanaki kaɗan ne. Ku ne kuke ganin tashin alkiyama da Allah yake faɗa ma manzon Allah. Manzon Allah ya ce tashin alkiyama ya kusa, Allah ya ce masa tashin alkiyama ya kusa. Ku kuke ganin tashin alkiyaman da nisa.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Innahum, su suna ganin tashin alkiyama, da waɗanda suke inkarin tashin alkiyama, da waɗanda suke musun tashin alkiyama, innahum, su suna gani, innahum yarawnahum, suna gani ba'idan, tashin alkiyama na da nisa, wa narahu, Allah ya ce mu muna gani tashin alkiyama kusa ne. Saboda haka idan ka ɗauki kwanakin Allah ɗin, Allah shi kwana ɗayansa misali, idan ka ɗauka kwana ɗayan Allah shekara 1000 ne, to idan yanzu da manzon Allah tun yana da rai ya ce tashin alkiyama misali da zai ce, misali aka ce shekara 5000 ya rage, to yanzu a rayuwar manzon Allah daga can yanzu sauran shekara 2000 da waɗansu matsatsaku, ko kuma shekara 3000 da waɗansu matsatsaku, ko ba ka ba ne? To idan zamanin manzon Allah tashin kiyama ɗin sauran shekara 2000 ne a tashi, to yanzu mun ci shekara 1000 tsakaninmu da hijira, shekara 1446. Kaga sauran ɗarurruka ne ya rage tashin kiyama. Duk ba ku gane wannan ba. Ku za ku ga tashin kiyaman da nisa, amma Allah ya ce mu muna kallon tashin alkiyama kusa ne, in ji Allah. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki baya son irin wannan. Ku mata, ni'iman mata, burgewan mata, cin nasarar mata, har in dai ta yi auren nan, to ta yi haƙuri ta saukar da fikafikenta. Ba iza, babu gadara, ba alfahari. Mijinta ya zama abokinta, mijinta ya zama wanta. Idan abu ya zo ya tare mata. Abokinta shine babu laifi su zauna, in ta ga dama ta sa hannu ta riƙe kafaɗan shi, ana wasa, ana ko in ga dama a yi kokowa. In akwai swimming pool, a sa kayan wanka, gida ba kowa, swimming pool nasu ne, ko a saman bene, ko swimming pool ɗin a ƙasa ne, a kulle gida su yi wasa da mijinta a ruwa, babu laifi wannan. In ta sha ruwa ya ɗan ciro ta, ya ɗan in gidan ɗin akwai katifa na jido, na kokowa na jido, su yi kokowa. In ya ga dama ya maka ta a ƙasa, in ta ga dama ta maka shi, duka wannan abokinta ne. Mijinta ya zama babanta. In ya zama babanta, in ta yi abu ba daidai bai mata faɗa. Kar yana mata faɗa kuma ta zauna ta yi haka, ita wai ba a mata faɗa, wai ita dole ita shagwababbiya. Yana mata faɗa sai ta zauna haka.
Yana shigo ya ce, "Assalamu alaikum." Haba wa haba Ingozi, baki san abin da kika yi. Oh, sorry. To zai baka miki Ngozi. Haba haba baby, menene ne? Oho, kai ka sani an daɗe ana yi. Haba, ba kya yafewa? Baki ji abin da Allah ya faɗa ba? Menene?
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Babu wanda zai zauna a gidan duniya baya faɗa da ɗan uwansa. Mata da miji dole akwai faɗa, ko tana da mulki ko yana da mulki, ko gidan akwai kwanciyar hankali, dole sai an ɗan samu misunderstanding, ɗan saɓani kaɗan. In har gidan manzon Allah duk haƙurin shi nan za a ɗan samu wato abun nan, wani ɗan fushi kaɗan, wani gida ne ba za a samu ba? Babu. Don haka ku mata ku yi haƙuri. Babu laifi miji ya miki laifi. Idan ya miki laifi, in ya ce yafe mini, yafe, ya fi mu yafe shi, ki yafe mishi. Allah ya ce wa in ta'afu, in kuka kau da kai, wa taghfiru, kuka gafarta ma junanku abin da kuka yi. Don Allah, let bygone be bygone. Sorry, I can't repeat again. Wallahi ban karawa wannan, daga wannan ya wuce. Wallahi mai gida kai haƙuri, ai ba wani abu. Sai ga shi matan shi ma ba ta fushi. Kai ma babu laifi in an maka abu kai fushi, amma in an ce ka yafe kuma ka sake fiska. Haka ake son zamantakewa.
ولا يأتل أولو الفضل منكم أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Allah sarki.
وليعفوا وليصفحوا.
Saboda me?
ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Na'am.
والله غفور رحيم.
To wannan ayan ya sauka ne akan Nana Aisha da kuma Mista da Hassan bin Sabit da ‘yar uwar Zainab bintu Jasi, wanda suka yi uzba, wanda suka je aka yi mana na Aisha sharri. Akan wannan ne wannan ayan ya sauka. Ana son don ki zama kana yafewa, kar ki zama wai don kin shigo gida kina da kishiya, kin shigo gida kin dan je asibiti ko kin je bibiyan gaisuwa barkatu, kina dawa a cikin gidanku yana haɗe ne ko gidan a haɗe ne, amma kowa da ɗakinta. Saboda haka kina zuwa sai kika samu mai gida da kishiyarki suna wasa, ko kuma tana tace mishi kai, to daga nan sai ki haka, shikenan bala'i. Kawai kin zo wai kawai ta zo fa ta samu kishiyar tana tace ma mai gidanta kai fa, kuma kishiyarta ne. Kawai sai ta yi haka. Yana zuwa kuma ina dan mata wasa, yana cewa, "Haba ke wannan." To kai ka bata rai, kin bata rai. Yanzu in kin kai cowpes za ki yi muni. Shi ɗan adam an yi sa shi ne kullum ya dinga sakin fiska. Ku kalla, ko dabba ne idan ya ɓata rai zaka ga tsoron dabban kake ji. Kuma yanzu ke baƙuwa kina shigowa kika ga mutum mai gida ya murtuke fuska, sai ki ji kin ce, "A'a, mai gidan wancan akwai faɗa bala'i." Ba da ke ke faɗan ba fa, amma kyau kika je yana bala'i, ko kina ji mai gidan yana zuwa ya shadda wani gwangwami, ya shadda wani buta, ya ɗame ta da kafa ya buge, ko kuma yana zuwa kawai ya ce, "Ni ba na son irin wannan kaza." Sai ki ji matan ta ce, "Bari in ɗauki lullubi na in fita." A'a, sai ki ji matan tana ce mata, "A ba ki haƙuri, yara ne suka ɓata mishi rai." A ashe yana to haka ne. Kar ki yadda ki nuna ma mai gidanki in kin yi fushi, in ya ce ki yi haƙuri, ki yafe, ki ce, "Haba mai gida, ba komai, haba, ba komai babe, ai wannan kai ba zan zamantakewa ne, ni dan adam ne, dole yar adam ce, dole za a mini zan dan bata rai, amma don Allah kar ka sake yin wannan, da Allah ba wani abu." Shikenan ya wuce. Shine ma'anan wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. A can kuma ayan da Allah ya ja shine shi kuma Allah yake cewa, to ku kuna so a gafarta muku, in Allah shi ma zai yi fushi irin naku, to ta ina za a gafarta muku? Allah baya yin fushi. Duba tsokanan Allah da ake yi iri-iri. In aka yawaita sabo tsokanan Allah, Allah ya ce sai mu umurci ƙasa sai ta ɗan, sai mu umurci kifi da take ƙarƙashin ƙasa, ko kuma mu umurci mala'iku da suke riƙe da wannan faleti wanda yake ƙasa yake kan shi, sai mu ce ya ɗan girgida sa.
Sai ya ɗan girgida within 5 minutes, ko kuma bayan 5 minutes ma a girgiza shi, wato ya girgiza minti 1 shaking. In yana yi sai ka ji in an ɗan girgizan nan, haɓa, duk abin da kuka gina, gine-ginenku, menene, duk ya rushe. To baya yin fushi. Yanzu irin barnan nan yanzu wani fa akwai wanda ma ya ce zai ce maka ba Allah, zai ce maka ba Allah. Allah kuma ya halicce shi kuma ya sani, amma bai fushi bai bar shi yana shan numfashi, yana sheƙa, ga ruwan sama, ga menene menene, yana jin daɗi. Kila jikinsa ma ya fi naka kyau, kila ya fi ka kuɗi. Kai mai bin Allah, kana sallah har goshinka ya koɗe, kuma ya fi ka kuɗi. Kana jin wahala, gashi yana saba ma Allah, gashi kuma yana da wadata. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ku mai da hankalinku. Allah ya sa mana albarka, ya sa muku albarka. Kace wai menene?
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce fallazina amanu, waɗanda Allah ya ce fallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, wato suka aikata aiki nagari, lahum maghfiratu, suna da wani irin gafara inji Ubangiji, wa rizqun, da kuma arziki, wato karim, wato shine mai karamci, wato mai daraja, wato shine aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Sai kuma ya ce me?
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ya ce wallazina sa'au fi ayatina, waɗanda suka yi tafiya wato cikin ayoyinmu, musamman Alƙur'ani, ko suka nemi su ɓata, Allah ya ce to za mu kama su. Idan muka kama su, wato ba za su iya guje ma Ubangiji ba. Ko ula'ika ashabul jahim. Allah ya ce waɗannan su ne ma'abauta wuta. Allah ka tsare mu mu shiga wuta. Sai kuma ya ce me?
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Ayya.
ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Ayya.
والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa ma arsalna, wato ba wani, wato ma arsalna, ba mu aiko ba, min qablika, wato gabaninka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min rasulin, wato daga cikin manzanni, jakadun, wato jakadun Ubangiji, wala nabiyin, ko kuma annabi. To a nan malamai so suka yi bambanci. Mene bambancin manzo da kuma bambancin annabi? Menene bambancin rasul da kuma bambancin annabi? Sai wani babban malami a tafsirin shi, tafsirin wato Kashaf, a tafsirin shi, zan yi amfani da dama a wannan aya, zan yi amfani da tafsirai kamar guda biyar ko shida ko bakwai in kawo muku maganganu da suka faɗa akan wannan ayan. Sai dai ba in har za mu yi wannan karatu, wannan ayan zai ɗauke mu kwana 3. Wannan ayan zai ɗauke mu kwana 3. Ga tafsiran da za mu yi amfani da su kafin ranan. Na farko za mu yi amfani da tafsirin Jalalaini. Na biyu za mu yi amfani da tafsirin wato Imamul Bagawi. Imamul Bagawi za mu yi amfani da tafsirin shi. Na uku za mu yi amfani da tafsirin Imamu Tabari mai Jami'ul Bayan, wato za mu yi amfani da tafsirin shi. Tafsiri na huɗu za mu yi amfani da tafsirin Sa'adi, za mu yi amfani da shi. Tafsiri na biyar za mu yi amfani da tafsirin Ibn Kasir. Tafsiri na shida za mu yi amfani da tafsirin Imam Al-Qurtubi. Tafsiri na bakwai za mu yi amfani da tafsirin Al-Musir, za mu yi amfani da tafsirin shi. Tafsiri na takwas za mu yi amfani da tafsirin wato Kashaf. Kun gane? Za mu yi amfani. To shi abin da shi ya faɗa, kun gane ko? Shi abin da ya ce menene bambancin, akwai bambancin annabi da manzo. Ya ce kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Kun gane? Kun gane? To yanzu za mu yi gasa. Ɗaliba ta kawo mana annabawa Guda shida. Manzanni guda shida. Ta ja ayan mu ji shi. Ga kyautan 20,000 da turmin leshi guda ɗaya. Eh? Ku bani gari in faɗa muku. A wanda suke so in faɗa su ɗaga hannu. Wanda suke so in faɗa. Oh, wancan ba ku so in faɗa? Kuna so in faɗa? To, zan faɗa muku, a saurara ku ji. Eh? Zan faɗa. Yanzu kowane manzo annabi ne, ba kowane annabi ba ne manzo. In ƙirga? To, Annabi Musa manzo ne, Allah ya aike shi. Annabi Haruna annabi ne. Akwai aya Alƙur'ani. Ko? Sa'an nan Annabi Zakariya manzo, Annabi Yahaya annabi. Kun gane? Annabi Isa, Ibn Kasir ya kawo a daidai wannan aya, Ibn Kasir ya kawo cewa Annabi Yahaya, Bani Isra'ila, shi Annabi Yahaya yana amfani da shari'an babansa ne, Annabi Zakariya, don babansa ya kabbara sallah, Allahu Akbar, kawai sai aka biyo Annabi Yahaya a guje, aka biyo shi a guje, yana gudu yana nishi, ya shigo masallaci. Wallahi suka kama shi. Annabi Zakariya ya juya ya ce, "Kai, me ne kuke bin shi?" Ko ya yanke sallah? Bai yanke ba. Suka kama Annabi Yahaya, suka goga wuka kikar kikar sanda suka cire wuyan. Kuma Annabi Yahayan nan, ko a kisan wato Isra'iliyat, su abin da suka ce, Annabi Yahaya shi ya yi ma Annabi Isa ɗan na Maryamu wankan baptist ɗin. Wannan wanka ba musulmi su a nasu, idan akwai kogi, akwai naharul Urdu, nahar. In an ce nahar ba teku ba ne, kamar a ce River Benue ko River Kaduna ko River Niger, shine nahar kenan. Ina fata an gane. Yanzu Nil da take cikin Misra ana kiranta Nahar Lin ne. Kun gane? Akwai nahar Sudan, akwai shi ma irin wannan kogin, akwai irin shi shi ma a Sudan. Kun gane? Amma ya yi linkin, shi ne je fada Maliya. Shi yasa in sun hau jirgi sai su je Maliya, daga Maliya suna tsallaka Maliya, shikenan kawai sai Jidda, shikenan sai su tafi aikin haji. Jirgin ruwa kawai suke hawa, ba sai sun shiga mota ba. Amma in kana da jirgi, zaka hau jirgi, ka hau jirage, zaka ga jiragen su. To, abin da nake so na faɗa muku shine, sai Annabi Yahaya aka ce a inda su suka faɗa Isra'iliyat, ya ma Annabi Isa ɗan na Maryamu wanka. Kamar yadda addinin Musulunci yanzu idan ka musulunta, ai sai ka yi wankan tsarki. Ba shine za a ce je ku mata wanka mata ba, ku koya mata yadda ake wanka? Idan maza ne a ce ku je ku koya masa yadda ake wanka. Daga nan ya zama musulmi. Wannan wankan da aka yi, zunubin da ya aikata kafin ya shiga musulunci, almusul yajibu ma qablahum, ya wanku. To su ne su kuma Nasara, su kuma wannan ruwa da Annabi Yahaya, wannan naharu Urdun wanda yake ainihin wato wanda yake wajen Jordan, ina fata an gane. Saboda haka shi kuma ruwan, shi kuma wannan ruwan in aka yi maka wanka da shi, har yanzu ruwan na nan, in an maka wanka kai kuma an zubar maka da zunubi ɗinka kenan a wancan shari'ansu. Kun gane? A shari'ar Musulunci da ya zo, idan ka je ka ɗiba ruwa ka shiga bayan ɗaki, ko a baho, ko a roba, ko a bucket, ko a ƙwarya, ko a famfo, ko a shawa, duk wanda in ka yi wanka, ko a buta, in ka yi wanka, ka yi wankan janaba.
Wannan wankan shiga musulunci shine idan mata ta gama haila, bambancin shi niyya. Wankan juma'a, bambancin shi niyya. Wankan idi, bambancin shi niyya. Wankan juma'a, bambancin shi niyya. Ina fata an gane. Wankan jinin biki, bambancin shi niyya. Wankan jinin aihuwa kenan shine wankan haila shine bambancin shi niyya. Duka wankan iri ɗaya ne. Wankan kwanciya da iyali, wankan iri ɗaya ne duka, sai dai bambancin shi niyya. Ina fata an gane wannan. Ku kiyaye waɗannan, Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da bata koyi yadda ake wanka ba har ta koma gaban Allah, za a sa wuta yana shiga ta bakinta yana fita ta duburarta, ana buga mata azaba. Allah ya sawaka. Don haka laifi ne babba mata wata ka ganta haila ya ɗauke amma bata yi wanka ba, tana nan kuma ta zo ta tada kabbarar sallah, tana sallah da najasa, ba kyau. Kun gane? Allah ya tsare mu. Saboda haka to Annabi Yahya yana amfani, ya yi zamani da baban. An ce Annabi Yahya, kun ga Annabi Yahya da Annabi Isa ‘ya'yan ya da ƙanwa ne, kuma ya samu training. Su suna cewa Annabi Isa ya samu training daga wajen Annabi Yahya ne, amma da nassin Qur'ani, ai kun ji abin da Qur'ani ya faɗa ko? To shine Allah yake cewa wannan Annabi Yahya ɗin annabi ne, Annabi Zakariya manzo ne. Kun gane? Yana da hukunci, yana da risala. Kuna ganewa? Annabi sallallahu ya ce kai, na ga annabi mai haƙuri, mai dauriya, mai cijewa. Ya tsufa, sanda ya tsufa fa ya samu yaro, addu'a ya dinga yi duk dare yana addu'a, har addu'an ma Allah ya faɗa a Qur'ani.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Allah ya ce ambata musu ambaton bawanka mana, shine Annabi Zakariya, ambata musu mana yanda yake addu'a.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Ai ya kira Ubangiji shi ne da'an kafiya jawfal laili, ko kuma wato wani yanki na dare, ko kuma ya kira Ubangiji wato a ɓoye.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ubangiji, wato fatan jiki, jijiyoyi sun ƙaƙƙaƙame ba, wato gashi sun furfura ya kere. Ubangiji, karka bar ni ni kaɗai. Ubangiji, ina roƙonka, fa habli, ka bani, min ladunka, daga gare ka, waliyan, wato ko wanda zai gaje ni, wato zai gaje ni da annabta hanyar.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر إتيا.
To kaga wannan.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Waj'alhu.
واجعله رب رضيا.
Kaga har addu'a yake yi, amma a zo a kama ɗanka a idonka. Wata wallahi ko sallah take yi aka kama yaronta ana duka, sai ta dakatar da sallah, ta ce me haka, me haka? Ba ku taba ganin mata a anguwa, wata an da yaronta ta sha mara ta fito za a daku ba? Ba ku taba gani ba? Kuma tana zuwa makaranta da hijabi, sai ta fito da hijabi tana fuyin fuyin, sai ta ga Alaramma Ismaila ba hijabi, kuma ta ce la ilaha illallah, ku kawo hijabi ga Alaramma Ismaila. To Alaramma Ismaila ina ruwansa? Taka taka sai yake yi. An mala'iku suka tare shi a lahira, shi ma ya ta can ya tsallake katanga ya ko ba ta kai ta kai. Saboda haka ba daidai ba ne. Allah ya muku albarka.
هنالك دعا زكريا ربه.
Gaya musu mana Annabi Zakariya ya kira Ubangijin shi Allah.
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Ubangiji, ba ni zuri'a wato tsarkakekke, ɗayi batan, wato mai kyau ka bani. Ubangiji, kai ne mai amsan addu'a, ka bani Ubangiji.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Ayya. Wannan Annabi Zakariya ne yake wannan addu'a, amma Annabi sallallahu da suka gamu da shi a Isra'i ya ce kaga annabi mai haƙuri, ba ni labari lokacin da ake yanka yaron kan nan me kaji? Ya ce ban ji komai ba.
Ya ce lokacin da ka je ka shiga bishiya aka bi ka ana tsaga bishiyan, ya ce kafin a cire a zo kaina a tsaga ni, Allah ya cire raina ban ji komai ba. Ya ce annabi mai haƙuri, annabi mai dauriya, a kashe yaronsa yana kallo, ya kabbara sallah ko motsi bai yi ba. Wallahi wata kadangare bera idan ya zo wucewa tana sallah tsalle za ta yi, ihu, sai ta yi tsalle, tsalle za ta yi, balle a kashe yaro. Maciji bai shigo cikin masallaci har da limamin gudu ya yi. Lalazi aka ce da ana sallar tarawi, agogo ne, bakin agogo ya faɗi a cikin masallacin, yana faɗuwa. To shi kuma wani kuma yana zuwa zai zo masallacin, amma shi wanda yake zuwan da gaskiya ga maciji, ya ga maciji wululu yana tsallake hanya ɗin nan, sai ya ce maciji. To shi kuma yana nan tunda suna masallaci agogon nan, sai ya ce gashi na a masallaci. Liman sai kara gaba kai masallaci duwa gaba zai. To wannan yaron su ake kashewa. Suka kama yaron suka yanka. Shaidan ya ce musu wallahi in kuka bar jini yaron na ya zuba, ko da zaman lafiya har abada. Yahudu kenan, su zamanin su Herodos. To annabi Yahaya manzo ne, yana da shari'a Taurat. Nawa muka samu? Eh? Annabi Ibrahim manzo ne, annabi Yaquba manzo ne, annabi Ishaqa manzo ne, annabi Yusuf manzo ne. Nawa muka samu? Za ku min coge. Eh? To mu je tunda kun ce huɗu, bari in ƙara muku. Yunusa ɗan Matti manzo ne. In ƙara ko ya isa? Annabi Adamu manzo ne, shine farkon annabi, shi ma manzo ne. Saboda haka manzanni sai suka ce wannan annabi Hudu, annabi Shayibu, kun gane? Suka ce annabi Shayibu, annabi Shayibu an aike shi ne, annabi ne, amma kalma guda ɗaya ya zo ko ɗaya da biyu makwabtan juna, duk abu ne wanda ake aunawa. Wala tamkusul mikyana wal mizana ne ya amfani da shi, don haka shi annabi ne. Annabi Yusuf manzo, Shamul annabi, Yahuza annabi, Zulkifli annabi, Dan annabi. ‘Ya'yan annabi Yakubu guda 12 nan duka tushen bani Isra'ila suna karɓan saƙo ne, wato annabawa ne ba manzanni ba, don haka ba a zagin su. Wani rana muna kisan annabi Yusuf, da muka zo kansu wani sai ya ce shagu, na ce kai ba faɗa annabawa ka zaga. Wai ya ji irin abin da suka yi, sun dake shi, sun jefa shi a rijiya, an ɗauko dutse za a maka mishi, kawai sai danna musu zagi. To ba a yi haka, ina fata an gane. Sun yi abin da ba daidai ba kuma sun tuba a ƙarshe, ai sun tuba kuma annabi babansu ma ya ce da sannu Ubangiji zai karɓa tuban. Kai gaya musu tuban in baka 500. To yanzu muna irga annabawa ko? Muna irga annabawa, muna irga manzanni, ko ba haka ba? To sai suka ce Yusha'u annabi, bayan annabi Musa ya riƙe ragama, kun sani ko? Yusha'u bin Nuh, kun gane? Amma Bil'amu ɗan Ba'ura ba annabi ba ne, saboda annabi Musa ya aike shi ya ce je ka ƙasar Madayana, ka je da nyawuna, ko kuma ka je yadda ake cewa je ka da murya na. Idan yanzu misali idan ka aike mutum, in aka ci mutuncin mutumin, ba mutumin aka ci mutunci ba, kai da kai aikin aka ci mutuncinka. Kun gane ko? Saboda haka yanzu idan baƙuwa kika aika baƙuwa ta zo gidan makwabta, in aka ci mutuncinta a gidan makwabtan, ke da kika tura ta ke aka ci mutunci.
Ba wanda ta je ba.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Gashi nan. Kala ya ce musu la tasriba alaikum al-yawm, babu zargi tsakanina da ni da ku, domin sun damu suna cewa gashi muka nemi muka ce za mu dake shi, muka dake shi, muka ɗauke shi, muka kama shi, muka ce kura ta cinye shi, gashi nan kuma muna cewa Yusuf ya mutu, ya mutu tuntuni, gashi nan kuma yanzu babanmu ya gan shi. Mu yanzu in muna kallo muna haɗa ido da kai, ai muna cikin damuwa, muna jin kunya, muna ga kaman ka riƙe maganan nan a cikin zuciyarka, muna ga kaman baka yafe ba, kaman abun mun yi kuskure, mun san mun yi kuskure kam, amma dai yanzu ka yafe mana, muna roƙo. Sai ce wallahi la tasriba alaikum al-yawm, babu zargi tsakanina da ni da ku. Ba ku ji ma na faɗa a cikin Alƙur'ani ba lokacin da na ce iz ja'akum min albadawi, lokacin da Ubangiji ya zo da ni daga, ya zo da ku daga birnin Bada, min ba'di an daga shaitan, shaitan ya shiga tsakanina da ƴan uwana, baini wa baina ikwati, tsakanina da ƴan uwana, inna rabbi, lallai shi Ubangiji, latifun, mai tausayawa ne, liman ya sha, ga wanda yake so. Ko ba haka ba ne? Lam yakun min aljubbi, bai ce daga cikin rijiya ba, sai ya ce wato min sijini, wato daga cikin prison, saboda prison ba su suka saka shi prison ba, amma in ya ce daga rijiya, su suka saka shi rijiya, za su gane cewa bai yafe musu ba kenan. Sai ce la tasriba, babu zargi tsakanina da ni da ku, kuma ina roƙon Ubangiji shi ma nashi, ni na yafe nawa, amma ina roƙon zan taya ku da addu'a Ubangiji ya yafe abun da tsakanina da ni da ku, amma ni na yafe.
وهو أرحم الراحمين.
Kuma na san Allah Ubangiji na, wato wa huwa arhamur rahimin, Ubangiji Allah na mai tausayin masu tausayi ne. In kana da tausayi, baka kai Allah tausayi ba.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا.
To yanzu abin da nake so da ku, ni na yafe muku, ga riga na akadamin rihihi. Sai ya ɗauki rigarsa wanda yake farmala ta ciki, ko kuma riga irin sasaƙi, ko kuma riga wacce take jikinsa, akadamin rihihi, wanda take da ƙamshin jikinsa. Kun gane? Faruhul insan, wato mutum, wato shi ƙamshin jikin mutum, liman kana ya rufu, ga wanda ka sani, wato mishilar saksiya, misalar saksiya, kamar mutumin ne in ka liman kana ya rufu, ga wanda ya san shi. Ina fata an gane. Yace idan kun je, fa alquhu, ku jefa, ala wajha abi, a fiskan babanmu, faratar da basira, ganinsa zai dawo. Bakin ciki ne, ba wai makanta na ciwo ba ne. Kun gane?
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Wa atunu bi ahlikum ajma'ina, ku zo mini da dangi da yan uwa da tattaba kunne. Namu ya zama minista, naku ya zama minista, ku zo kuma zan yi gaya ma Rayyanu bin Waliqi bin Ambaliki. Akwai Walidu bin Rayyanu bin Waliqi bin Ambaliki. Kun gane?
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
To ni ya ishe ni haka kisa, ai sun san kisan. To muna ba da labari annabawa, muna cirewa. Akwai annabawa, malamai suka ce annabawan Bani Isra'ila wanda aka kakkashe sunan duk annabawa ne, ba manzanni ba. Kun gane? Duk wani annabin da kuka ga aka kashe shi, suka ce mafi yawansu to annabawa ne ba manzanni ba, wanda suke da littafi shari'a. Kun gane bayani? Za mu je can gaba, idan muka je Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi a cikin suran, ku bi ni bashi, zan ƙirga muku kaman guda 30 annabawa. Kun ji ko? Annabi Ilyas manzo ne, saboda ana kiran shi wa inna Ilyas laminal mursalin.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Sannan Zulkifli shi ma suka ce annabi ne, ba rasulu ba ne. Kun gane? To don haka in mun zo ku bi ni bashi a can zan ƙirga muku. Allah ya muku albarka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu matsala da waɗanda lokacin da aka aiko shi da annabta ya samu matsala. Ai kun karanta a cikin sira, kun ji abubuwan da suka mishi. To wannan wani gizina kuka ɗauka, ku wanda muke ɗalibai a nan muke karatu da ku da kuma masu sauraro na, amma tun da ku da muke karatu da ku, ku wani darasi kuka ɗauka a cikin karatun da muka yi gaba ɗaya? Ga wani kissa kuma Imamul Bagawi ya kawo. Shi kuma ya kawo kissan da ya kawo Imamul Bagawi, Ya kawo ne akan wata mata, yarinya ne tana da goggonta. Kun gane? To idan na zo sai ku tuna mini. Ko kuma yarinya ne a ce agwala ko agola ko? Wannan Hausa mun ɗauki aro ne muke yi. To don haka idan mun zo za ku ji bayani, za ku ji kissan. Kawai ta je ta ɗauko wato amarya gau a leda, ta kawo ma ita wannan yarinyar ma mijinta bayan ta yi aure. Wallahi ta sa mijin nan, wallahi mijin nan sanda ya sake ta, ya sake yarinyar nan. Yarinyar kuma ita da ta ga an sake ta, ta lallaba ta aure mijinta. To ku ji ni, ku ji inda abun zai kaya a wajen alkali. Shi alkali da kanshi wannan hukuncin, alkali sanda ya daga wannan hukuncin ya ce ba yau za a yi kes ɗin ba, saboda kes ɗin akwai sarƙaƙiya. Idan na zo ku bi ni bashi, ku sha labari. Imamul Bagawi shine ya kawo wannan kissa. Za ku dinga shan laburran Imamul Bagawi, kisoshi da yake kawa. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jami'an soja Allah ya musu albarka. Jami'an 'yan sanda Allah ya musu albarka. Jami'an DSS Allah ya musu albarka. 'Yan agajin mu Allah ya musu albarka. Immigration ɗin mu Allah ya musu albarka. 'Yan agaji, vigilante, Labourwood Allah ya musu albarka. Matasan mu na Najeriya Allah ya musu albarka. 'Yan matan mu na Najeriya Allah ya musu albarka. Da na Afirka Allah ya musu albarka. Da matasan Afirka Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Duk wanda yake da wani sana'a, Allah ya sana'a mai albarka, Allah ya sa masa albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku soyayya. Allah ya ba ku ikon yi ma ƴaƴan ku tarbiyya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri. Ƴan social media Allah ya musu albarka. Ƴan social media Allah ya musu albarka. Hassan Baba Allah ya masa albarka. Lawan Nomo Allah ya masa albarka. Abdul Sauti Allah ya masa albarka. Hamza Editor Allah ya masa albarka. Allah Ramma Musa Allah ya masa albarka. Allah Ramma Ismaila Allah ya masa albarka. Faisal Muktar Allah ya masa albarka. Faisal Muktar Allah ya masa albarka. Ƴan agajin mu Allah ya musu albarka. Baba Sabo Allah ya musu albarka. Mata masu kula da wannan karatu Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Maman Abdullahi dan China, kun san babban ɗaliban mu ne a nan ko? Ba ta da lafiya, Allah ya sa ciwon ne ya zama kafara. Allah ya kawo mata lafiya, ya ƙara mata lafiya. Da shauran mata masu ba su da lafiya. Oh, baba mai shekara 60 ba ta yi yaji ba, Allah ya ba ta lafiya. Ka san a samu mace mai shekara 60 ba ta yi yaji ba akwai wahala. Kuna zaune matan, wace ce za ta irga min ta yi shekara 5 ba ta taɓa ɓata rai ba, tana zama da mai gida? Za mu ba da kyauta. A ɗaga hannu, wace ce ta kai shekara, waye ta shekara 5 ba ta taɓa yin cowface ma mai gida, ɓata rai, wannan ta ɓata rai kawai ta ɗan yi ta ɗan ɓata rai kawai mai gida shekara 5 ba?
Akwai gaskiya babu.
Allah ya muku albarka. Mun gode. Allah na maji cika mana da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اجعل الأمن والسلامة والبركة لأبنائنا وذرياتنا.
Amin. Amin.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Amin.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي.
Amin.